Halin da ake ciki a yanzu bayan barazanar ƙungiyar wato ECOWAS na cewa za ta farmaki ma'ana sojojin ƙasar Nijar. Tuni dai an fara tone-tone kuma an fara tono asirin ECOWAS ɗin, wanda ake ganin ECOWAS ɗin ba aikin da ya dace ta yi ba take yi a ƙasar ta Nijar. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Yan uwa, barkanmu da warhaka, sannunmu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon bidiyo a labaranmu na yamma da kuma sharhi kan al'amuran yau da kullum, musamman ma abubuwan da ke faruwa a ƙasar Nijar tun bayan kifar da gwamnatin Muhammad Bazoum da za a iya cewa hankula sun karkata game da wannan lamari. Yanzu haka dai al'ummomin Nijar wato suna ganin wannan wani lokaci ne na ƙwatar 'yancin kansu, wanda za a iya cewa ƙasar Faransa da take musu mulkin mallaka. Ba wai iya ƙasar Nijar ba wato Faransan ke yi wa irin wannan mulkin mallaka, wato na cewa ta ba su 'yanci amma fa a takarda. Yanzu haka dai za a iya cewa Naja'atu wato Muhammad, fitacciyar 'yar gwagwarmaya, ta tona asirin ECOWAS da cewa shugabannin da ma ke cikin ECOWAS ɗin da kuma wato ƙungiyoyin ƙasashen da ke cikinta, akwai da dama daga cikinsu wanda su ba ma demokuraɗiyyar suke ba, amma yanzu haka sun zo sun sa ma Nijar ido kuma sun sako sojojin Nijar a gaba cewa dole sai an yi demokuraɗiyya. Da dama daga cikin kuma al'ummar da ke wato a goya ma sojoji baya a Nijar ba wai suna yi ba ne domin murna an kifar da Bazoum. A'a, ana wannan murna ne a sakamakon cewa wannan wani lokaci ne da Nijar za ta samu 'yancin kanta. Wannan yana da alaƙa da wato yadda za ku ga kusan kaso 90 cikin 100 na al'ummar ƙasar ta Nijar wato suna goyon bayan sojoji. Sojojin da suka kifar da gwamnatin dai ta Muhammad Bazoum ana ganin cewa sun ankara ne da hali ko kuma sun gaji da wato halin da suke ciki. Asiwaju Bola Ahmad Tinubu kenan, zaɓaɓɓen shugaban ƙasar Najeriya da ke shugabanta ECOWAS ɗin, wanda a yanzu haka ana mai kallon mutumin da bai fahimci wato ECOWAS ɗin kanta ba. Kasancewar wato ECOWAS ɗin akwai kulli a cikinta, wanda za a iya cewa akwai Turawa da dama na ƙasashen wato yammacin duniya wanda za a iya cewa su ne ke zuga wutar wato rikici a kowace ƙasa. A duk lokacin da dai suka samu wato karensu ya kama yadda suke so, to za su ci gaba da ɗiba albarkatun ƙasar da ke cikin wato ƙasashen mutane. Yanzu haka dai bayan gargaɗin da ECOWAS ɗin ta yi wa Nijar da kuma yanke wato oda ta ƙarshe cewa za a iya farmakan Nijar ɗin ko kuma za a kai mata hari. Wannan shine babban dalilin da yasa su ma sojojin suka fitar da sanarwar su cewa matuƙar dai ECOWAS ɗin ta girgiza wato ta kuskura ta fara kai masu hari, wato su ma fa za su iya amfani da ƙarfinsu da kuma damar da ke hannunsu yanzu wato domin dai su hallaka Muhammad Bazoum ɗin. Tunda dai ana wannan abun ne wato domin dai a saki Bazoum ɗin a kuma dawo da mulkin farar hula. Wannan ke nuni da cewa wato ECOWAS ɗin wato da sojoji babu jituwa. Duk da wakilai da dama da ECOWAS ɗin ta tura domin dai a tattauna sulhu, wato abin ya ci tura. A yammacin yau ma dai ƙasar Amurka wato ta tabbatar da cewa ECOWAS ɗin kada ta sake ta yi amfani da ƙarfin soja akan sojojin na Nijar, ma'ana a bi hanyar maslaha ta sasantawa. Da dama dai al'umma ba sa goyon bayan wannan mataki wato da ECOWAS ɗin ke ƙoƙarin ɗauka na amfani da ƙarfin soja. Yanzu haka ma a Najeriya za a iya cewa ƙungiyar nan ta 'yan Shi'a wato wanda Sheikh El-Zakzaky ke jagoranta, za a iya cewa sun gudanar da zanga-zangar rashin amincewa da wannan tsari. Bidiyon mu na dare zai muku bayani dangane da ayyukan da ma ya dace a ga ECOWAS na yi, ba wai irin wannan aikin ba. Asali ma ba a kansu aka kafa ta ba.